Barka da safiya, barkamu da shigowa sashin wasanni. Sunana Ismail Abba Tangalashi. To, a jerin gwanan abubuwan da za mu kawo muku a cikin ɓangaren na wasanni, za mu duba yadda ta kaya a wasan ƙarshe na gasar cin kofin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙalubale na mata da ɓangaren maza na ƙasar nan, inda ƙungiyoyin Bayelsa Queens da kuma Bayelsa United suka zamo zakara a ɓangarorin guda biyu. Za mu duba yadda ta kaya a wasannin mako na ƙarshe na gasar Premier League ta ƙasa NPFL, wanda a tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United ta zamo zakara. Idan muka tsallaka nahiyar Turai, za mu ji turka-turkan da ta ɓarke bayan ɗan wasa Lionel Messi ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Daga nan kuma za mu je mu ga yadda aka karkare wasannin gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta duniya da ake wa lakabi da Olympics a birnin Tokyo ƙasar Japan, wanda ƙasar Amurka ta lashe. To, bari mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kuma za mu fara ne da nan gida Najeriya, inda za mu je birnin a Benin ɗin jihar Edo, inda aka fafata wasan ƙarshe na gasar cin kofin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙalubale a ƙasar nan. Inda a ɓangaren mata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayelsa Queens da ke birnin Yenagoa jihar Bayelsa ta lashe bayan ta doke Robo Queens daga garin Lagos da ci 4-2 a wasan na ƙarshe. Yayin da a ɓangaren maza kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ita ma ta Bayelsa United ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nasarawa United a wasan na ƙarshe da ci 4-3 a bugun da kai sai mai tsaron raga. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Bayelsa United ta fara shiga gaba ta hannun ɗan wasanta Okadi a daidai minti na 19, kafin Nasarawa United ta farke ƙwallon ta hannun Ohana Chom ita ma a daidai minti na 19. Sai dai kuma ɗan wasa Aliyu Abdullahi ya sake sa ƙungiyar ta Solid Miners a gaba a daidai minti na 25, a yayin da Emo James ya farkewa ƙungiyar ta wato Bayelsa United kwallonta a minti na 35, kuma aka karkare minti na 90 da wannan fafatawa kowace ƙungiya tana da biyu, wanda ya sa aka je bugun da kai sai mai tsaron raga. A yin bugun da kai sai mai tsaron ragar, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayelsa United ta zara guda huɗu daga cikin biyar da ta buga, yayin da Nasarawa United ta iya zara guda uku daga cikin guda biyar ɗin da ta buga, wanda ya ba Bayelsa United ɗin daman kasancewa ƙungiya ta farko da ta fito daga ajin ƙwararru cikin shekaru 20 da ta lashe gasar ta ƙalubale a nan gida Najeriya. Haka kuma a daidai lokacin da aka karkare wannan wato wasanni a gabaki ɗayansu guda biyu, da na Bayelsa Queens ɗin da kuma Robo Queens, sai kuma wasa tsakanin Nasarawa United da ita ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Bayelsa United, an zaɓi wato ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nasarawa United Muhammad Galadima a matsayin gwarzon ɗan wasa, inda kuma ɗan wasa Gafar Olafimihan na Shooting Stars ya tafi da takalmin zinare a matsayin ɗan wasa wanda ya fi zira ƙwallo a ɓangaren maza. Haka a ɓangaren mata, 'yar wasa Mary Anjo ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayelsa Queens ita ta tafi da takalmin zinare, kuma aka karrama ta a matsayin gwarzuwar 'yar wasa a yayin da aka karkare wasannin gasar da cin kofin ƙalubale. Da wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayelsa United ta sami ta gomashin naira miliyan 25 daga hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nasarawa United, wacce ta zo mataki na biyu, ta samu ta gomashin naira miliyan 10 a matsayin hasafi na zuwa na biyu a wannan gasa. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayelsa Queens ta sami naira miliyan 10 a matsayinta wacce ta lashe gasar a ɓangaren mata, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Robo aka bata kyautar naira miliyan 5. Sai dai zamu ce har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, wacce ta lashe gasar a shekarar 2018, tana kukan rashin karɓan wannan kuɗi da bata yi ba daga hukumar ƙwallon ƙafar ta ƙasa, inda a gefe guda hukumar ƙwallon ƙafar ta ƙasa a kwanakin baya kenan take batun cewa a nan ba da jimawa ba daga wancan lokacin kenan za ta ba ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Kano Pillars a kuɗaɗen da ta samu na lashe wannan gasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayelsa United dai ta yi bajintar gaske a hanyarta na lashe wannan kofi bayan ta doke manya-manyan ƙungiyoyi na gasar Premier League ta ƙasa NPFL irin su Rangers, Lobi Stars da Rivers United, da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gateway, wacce ita ma ƙungiya ce da take fafatawa a ɓangaren ajin ƙwararru na ƙasar nan. Daga batun gasar na cin kofin ƙalubale ta ƙasa, sai mu shiga babbar gasar da ake lakabi da NPFL, Nigeria Professional Football League, inda aka buga wasannin mako na 38 wanda ya kawo ƙarshen, a hukumance kenan, ya kawo ƙarshen kakar 2020 zuwa ta 2021. Tun a wancan mako muka sanar da ku cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United ta zamanto zakara a gasar a karan farko cikin shekaru 25.
To baya ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United, a wannan lokaci za mu duba ƙungiyoyi ne da suka faɗa aji na biyu, wato ajin ƙwararru kenan da ƙasa, wanda kuma ƙungiyoyin sun haɗa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Jigawa Golden Stars da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Warriors, haka kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Adamawa United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ifeanyi Ubah. Waɗannan ƙungiyoyi guda huɗu a kaka mai zuwa za su fafata ne a ajin ƙwararru ta NNL. To baya ga ƙungiyoyin da suka faɗa guda huɗu, kamar yadda kuka je, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba ta zamanto ƙungiya wacce ta fi samo maki a waje a kakar bana, inda ƙungiyar ta Enyimba ta samu nasara a wasanninta na waje ɗaya har guda shida. Haka kuma ƙungiyar ta yi canja datsa a wasanninta na waje a wasanni biyar, wanda ya bata damar samun maki 23 a wasannin waje da aka fafata, kuma ta zamanto ƙungiya ɗaya tilo da ta iya samun maki masu yawa a wasannin waje. Ita ma zakarar gasar, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United, ta samu maki 20 a wasannin da ta fafata a wajen gida, wanda daga cikinsu ta sami nasara a wasanni guda uku, inda ta yi canji a wasanni 11. Kar a manta da wasanni 18 da ƙungiyar ta Akwa United ta yi ba tare da an samu galaba a kanta ba a kakar bana. To bari mu je ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars. Ƙungiyar ta sai masu kidade, kamar yadda shugabanta Surajo Shabi Hajan Bull ya sanar da 'yan wasan a daidai lokacin da suka yi bankwana da ƙungiyar na hutun makonni 2 kenan da ƙungiyar ta ba daukacin 'yan wasan ƙungiyar. Ya shaidawa 'yan wasan cewa ba kowa ne daga cikinsu zai dawo ya ci gaba da fafatawa ƙungiyar wasanni a kaka mai zuwa ba. Haka ya bayyana cewa hutun makonni 2n da za a bayar da ɗan wasan da ya ga ƙungiyar bata neme shi ba bayan karkara wannan hutu na makonni 2, to ya nemi wata ƙungiyar domin ya ci gaba da taka ledarta a wancan ƙungiyar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka yi faɗuwar bakar tasa a kakar 2020 zuwa ta 2021, bayan ta gaza samun ɗaya da koda ɗaya daga cikin tikitin da zai ba ta damar buga wasanni a gasar zakar nahiyar Africa CAF Champions League da kuma CAF Confederations Cup, inda daga mataki na ɗaya ƙungiyar ta dawo mataki na biyu, ta dawo mataki na uku. A ranar ƙarshe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Heartland ta doke ta da ci ɗaya mai ban haushi a filin wasa na Dan Anyiam, wanda ya koma da ƙungiyar mataki na biyar daga jerin ƙungiyoyi guda 20 da ke fafatawa, ko in ce da suka fafata a kakar ta 2020. Da muka je ga fage na sauye-sauyen 'yan wasa kuwa a gasar ta Premier League ta ƙasa, amma mu duba 'yan wasan da suka haura daga wannan ƙasa zuwa wasu ƙasashen da kuma wasu league league ɗin na duniya. Inda shahararren ɗan wasan ƙungiyar ta Enyimba Anayo Iwuala ya sauya sheƙa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Esperance ta ƙasar Tunisia a zunzurutun kuɗi dala 500,000. A shekaru 2 da suka gabata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba ta ɗauko wannan ɗan wasa a kan zunzurutun kuɗi dala ƙasa da dala 4,000, yanzu kuma ta sayar da shi a kan zunzurutun kuɗi dala 500,000. Wannan zamu ce ba ƙaramin gagarumar riba ƙungiyar ta Enyimba ta samu. Ana sa rai dai ƙungiyar ta Enyimba za ta samu zunzurutun kuɗi da suka kai naira miliyan 500 wurin sauye-sauyen 'yan wasa, kuma ƙungiyar an sha ba mata duba da cewa matasan 'yan wasanni da take ɗaukowa kuma ta zo ta siyar da su ta samu riba a kansu. To shi ma ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers Israel Abia, wanda shine ya lashe takalmin zinare a kakar 2019 zuwa ta 2020 a gasar Premier League ta ƙasa NPFL, ya sauya sheka zuwa ƙasar Saudi Arabia. Israel Abia dai ya sauya sheka ne zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Rauda a da ke can ƙasar ta Saudi Arabia, kuma tana bugawa ne a rukuni na uku na gasar ta ƙasar Saudi Arabia. To da wannan za mu haura nahiyar Turai, inda ɗan wasan gaba na tawagar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles Kelechi Iheanacho ya zira ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City ƙwallo ɗaya tilo a minti na 89 na fafatawarsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a wasan da aka buga na Community Shield a filin wasa na Wembley a makon da ya gabata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Leicester City dai ta jima bata sami damar ɗaga wannan kambu ba, inda rabanta da ɗaga kambun tun 1971. Wannan sakamako ya tabbatar da rashin nasara da mai horarwa Pep Guardiola ya yi a wasanni guda biyu na Super Cup a karan farko a tarihinsa. A kakar da ta gabata dai Pep Guardiola ya jagoranci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta lashe gasar Premier League. Sai dai kuma ƙungiyar a makon da ya gabata ta ɗauki ɗan wasa Jack Grealish, wanda yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka bata gudunmawa a wasan da ta buga da ita da ƙungiyar ta Leicester City akan kuɗi fan miliyan 100, da ya kasance ɗan wasa mafi tsada a tarihin ƙwallon ƙafar ƙasar Birtaniya.
Tun bayan sauya shekarsa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City dai daga Bayern Munich, Pep Guardiola ya kashe zunzurutun kuɗi da suka kai fan miliyan 918 wurin sauye-sauyen 'yan wasa. Masu sharhi da dama ne ke sukan Pep Guardiola bayan ya kasa jagorantar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a cikin shekaru 3 ta gaza lashe gasar zakarin nahiyar Turai, haka kuma ya zo Manchester City shekaru 4 na biyar ya kasa jagorantar ta ta lashe gasar zakarin nahiyar Turai. Ana gani dai Pep Guardiola yana buƙatan 'yan wasa irin su Lionel Messi wanda su suka tallafa mar ya lashe gasar a yayin da ya aiki da su a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Daga ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Manchester City sai mu je ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Barcelona. A wani salo na ban tausayi da ɗimuwa, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ke birnin Barcelona ƙasar Andalus sun tsinci kansu a cikin ɗimuwa bayan ƙungiyar ta sanar da cewa ba za ta ci gaba da zama da aiki kuma da shahararren ɗan wasan na ƙasar Argentina Lionel Messi ba. Shugaban ƙungiyar ta Barcelona Joan Laporta ya ce ƙungiyar da muddin ta ci gaba da aiki da wannan ɗan wasa za ta ci gaba da yin asaran kuɗi kuma ta kasance a cikin damuwa daga nan har zuwa shekaru 50. A makonni ukun da suka gabata ne ƙungiyar ta cimma yarjejeniya sabanta kwantaragi na Lionel Messi, inda ta sanar da cewa zai sanya hannu a kwantaragi na shekaru 5. A ranar Alhamis dai da ɗan wasan ya halarci shalkwatar ƙungiyar domin sabanta kwantaraginsa, ƙungiyar ta sanar da shi cewa ba za ta iya ci gaba da zama da shi ba duba da wasu dokoki na kashe kuɗaɗe a gasar ta La Ligar ƙasar Andalus, wanda kuma hukumar shirya gasar ta fi da waɗannan tsare-tsare. Wanda ya sa Lionel Messi a wato a ƙarshen makon jiya kenan ranar Juma'a ya yi bankwana da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Barcelona, inda ya dinga sharɓa kuka, wanda kuma ya sa tausayi ga ilahirin magoya bayan ƙungiyar. Tuni kafar yaɗa labarai ta Brand Finance, wacce take bin diddigin kashe kuɗaɗe na ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa, ta fitar da irin asarar da ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Barcelona za ta yi dangane da rashin wannan ɗan wasa. Kafar yaɗa labaran da ya ta rawaito cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta yi asarar zunzurutun kuɗi da suka kai euro miliyan 137 a wurin ɓangaren tallace-tallace wanda wasu kamfanonuwa ke sa hannu da ƙungiyar. Ƙungiyar za ta yi asarar zunzurutun kuɗi da ya kai euro miliyan 77 na hannun jari, har wala yau za ta iya yin asarar euro miliyan 17 na 'yan kallo da suke shiga domin kashe kwarkwatan idan su na ganin ɗan wasan. A ɓangaren cinikayya na riguna na ƙungiyar, ana sa rai za ta yi asarar kuɗaɗe da suka kai euro miliyan 43. Kuma tuni darajar ƙungiyar ya faɗi da kaso 11 cikin 100 tun bayar da sanarwar da ƙungiyar ta yi na barin ɗan wasan na Argentina. Lionel Messi da ya kwashe shekaru 17 yana wakiltar ƙungiyar ta Catalan, inda ya jagorance ta ta lashe manyan kwafa-kwafai, ciki har da a gasar UEFA Champions League inda ya lashe sau huɗu, ya lashe gasar La Liga sau 10 ƙungiyar ta Barcelona. Haka shi ma ya lashe wato takalmin nan, ko in ce gwarzon dan wasa na duniya da ake kira da Ballon d'Or har sau shida a lokacin da yake taka ƙungiyar ta Barcelona leda. An karkare gasar Olympics da ake wa lakabi da Tokyo 2020 a birnin Tokyo ƙasar Japan, inda kuma ƙasar Amurka ta zamo zakara a gasar, yayin da ƙasar Sin, wacce ta jima tana jagorancin jadawalin gasar, ta koma mataki na biyu a ranar ƙarshe. Tawagar Najeriya dai, duk da rashin ƙoƙarin da ta yi kuma da ake ta suka ga tawagar, musamman ministan wasanni Sunday Dare, duba da cewa Najeriya lambobin yabo biyu ta iya samu a gasar, inda ta lashe lambar azurfa ɗaya da kuma lambar tagulla. Najeriya ta zo mataki na 74 daga cikin ƙasashe da suka fafata a gasar ta Olympics a jadawalin kenan. Haka kuma idan muka je ga ƙwallon kafa, ƙasar Brazil ta sake kare kambunta bayan ta doke ƙasar Andalus a wasan ƙarshe da ci 2-1. Da wannan yasa Brazil ta samu lamban zinare, inda ƙasar Andalus ta sami lamban azurfa, sai kuma ƙasar Mexico wacce ta karkare gasar ta Olympics a ɓangaren ƙwallon ƙafa da lamban tagulla. Haka idan muka je ga ƙwallon kwando, mu fara duba ɓangaren maza na gasar cin kofin ƙwallon kwando. Haka kuma idan muka je ga ƙwallon kwando a gasar ta Olympics, ƙasar Amurka ita ma ta kare kambunta bayan ta lalasa ƙasar Faransa da ci 87 da ci 82 a wasan ƙarshe. Yayin da ƙasar Australia ta yi wa Slovenia wankan jegon ƙwallon kwando da ci 107 da ci 93. Da wannan ƙasar Amurka ta sami lamban zinare, inda Faransa ta samu lamban azurfa, yayin da ƙasar Australia ta karkara gasar da lamban tagulla. A ɓangaren mata, ƙasar Amurkan ta sake kare kambunta bayan ta lallasa ƙasar Japan mai masaukin baƙi da ci 90 da ci 75. A wasan neman na uku da aka yi kuwa, ƙasar Faransa Ta doke Serbia da ci 91 da ci 76, wanda ya sa Amurkan ta sami lamban zinare a ɓangaren na ƙwallon kwando na mata. Ƙasar Japan ta sami lamban azurfa, inda ƙasar Faransa ta sami lamban tagulla. Akwai ƙasashe wanda ba su taɓa samun wato kyauta a gasar ta Olympics ba, amma a karan farko sun samu, kuma waɗannan ƙasashen sun haɗa da a Burkina Faso, San Marino da Turkmenistan, wanda dukkanin sun sami wato lamban yabo a karan farko, ko dai azurfa ko tagulla. Yayin da kuma wasu ƙasashen da suka haɗa da Bermuda, Philippines da Qatar a karan farko suka sami lamban zinare a gasar ta Olympics da aka karkare a birnin Tokyo ƙasar Japan. Ƙasar Amurka, kamar yadda kuka ji tun farko, ita ce ta lashe gasar gabaki ɗaya bayan ta sami lamban zinare 39, azurfa guda 41, sai kuma lambobin tagulla da ta samu guda 33. Ƙasar China ta zo mataki na biyu, ta samu lamban zinare 38, azurfa 32, tagulla 18. Ƙasar Japan a mataki na uku, lamban zinare 27, lamban azurfa guda 14, lamban tagulla guda 17. Birtaniya ita ce ta karkare gasar a mataki na huɗu bayan ta samu lamban zinare 22, azurfa guda 21, sai kuma tagulloli guda 22. 'Yan wasa 11,090 ne suka fafata a wasanni 33 na gasar ta Olympics da aka karkare a birnin Tokyon ƙasar Japan. Ƙasar Faransa ita ce za ta ɗauki nauyin gasa mai zuwa, kuma muna sa rai a Najeriya za ta farfado daga mafarki ko in ce ɗimon da magoya bayan tawagar ta Najeriya suka shiga bayan an karkare gasar ta Olympics. Najeriya tana da lambobin yabo guda biyu kacal. To, da wannan muka zo ga ƙarshen ɓangaren na wasanni, da fatan kun ji daɗin shirin, kuma za ku ci gaba da kasancewa da mu a mako mai zuwa domin ganin irin labaran da za mu zo muku da su. Sunana Ismail Abba Tangalashi.